Wilaya.
Na same ku lafiya ba? Kowa da kowa kuma lafiya?
Kai na garin namu kwatsam ba zato.
Ai wannan zuwan ma gaba ɗaya na zo da kayana. Da yanzu haka na bar su a gurin Amadu. Wato baba, wannan zuwan ba irin wancan zuwan ba ne da zan zo in gaida ku in koma. Na zo ne dindindin zan zauna tare da ku. Don yanzu haka ma aiki na na bar shi.
Me yasa haka? Me ya zafi ne haka? Ka ajiye aiki? Haba. Aiki da kake a birni fa da shi muka dogara. Da shi kake samu kake taimakawa. Yanzu saboda wani dalili ka ajiye wannan aiki kwatsam haka nan. Ai bai dace.
Eh, ba komai ne yasa na ajiye aiki na ba, illa kawai ina so in zo in taimaka muku baba. Saboda ba zai yiwu a ce ina ɗan garin nan, haifaffen garin nan, kuma ni na can cikin birni, amma sarkin garin nan yana shimfiɗa wani irin mulki na zalunci a cikin garin nan, yana wulaƙanta mutane baba, musamman ma kai. To shine na ga kawai gwamma na dawo mu zauna tare da ku domin mu san yadda za mu yi mu ƙwatar wa kanmu 'yanci.
Lallai idan hakan ya kasance, lalle ka ci sunan naka sadauki. Allah shi ma albarka.
A'a, yaya gida? Ya karatu kuma? Na zaci kina makaranta, ashe an taso.
Mun riga mun taso.
Kyau, to ni ma ga na zo. Bari shiga ciki
Allah maka albarka.
Mai ƙarfi.
Ranka ya daɗe.
Kai Ado. Duka shi daɗe. Abin da ya sa na kirawo dan na yi tafiya da ku ba dan komai ba. Na san cikin ku gaba ɗaya babu rago. Haka ne?
Haƙo.
Na san duk irin abin da na sa ku ba za a samu matsala ba. Sanin kanku ne duk shekara sai an biya haraji. Amma watan 9 muke ciki kuma gari ya yi zafi. Shi yasa nake so duk magidanci a karɓi jaka biyar biyar a hannunsa.
Babu ja.
Sai dai banda ƙabilan. Ina fatan kun
Babu ja. Ai wannan ƙaramin aiki ne.
Ranka ya daɗe, ko ƙiji ba zai gani ba. Gaskiya ne.
Allah ya baka nasara. Za mu aikata abin da kake so, dan ba za mu ƙetare umarninka ba.
Haka nake so. A dawo lafiya. Allah ya ba da sa'a.
Malam Joro, ba gaisuwa ya kawo ni ba. Tun da nake so da kai shine, ka gane ko? Kuma za ka yi mamaki ganin mu a wannan lokacin a yanzu. Ado, yi musu bayani.
Malam Joro,
Ba wani zancen cewa wai ba zata, ai maka zuwan ba zata ko wani abu, wannan ba da taso ba. Abin da ya kama kofan gidan nan yanzu shine kasancewar sanin kowa ne a karkarar nan duk bayan shekara ne ake karɓar kuɗin haraji. To fa wannan shekaran al'amari ya canza, a watan 9 kowa zai bayar, kuma yau wannan umarnin mai gari ne, kuma shi za mu bi, shi kowa zai bi a karkarar nan.
Kun yi zuwan bazata, a yanzu kuwa ba duk bayan shekara muke biyan haraji, yanzu kuma a watan 9 muke.
Ga wannan zancen banza ne, ba izinin ka muka nema ba.
Ya kamata ka bi dokan mai gari wanda ya shar'anta in kana so ka zauna lafiya. Ado, Walado, ku shiga cikin gidan nan, ku duba duk abin da zai ma mai gari kyau.
An gama.
Ku fita da shi.
An gama.
Irin ku na yanci ranin da za ku ja ma kanku masifa. Ku kasa zaman gari. Za ku ja ma kanku masifan da za ku kasa samun kwanciyar hankali. Ka jefa kanka a rijiyar da ba igiyar da zai fitar da kai. Dole ne ka bi umarnin mai gari. Mu je, mu je. Yawwa.
Ke akuyar nan, wannan akuyar ta halasta.
Mai ƙarfi, yanzu abin da kuka ɗauka macin gidan kuma haka yayi kyau?
Wannan shine daidai abin da ya dace a yi maka.
Inna lillahi.
Yayi daidai.
Inna lillahi wa Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma hakan shine daidai. Wannan banza.
Malam Kalla, da rabon ba za mu sha wahala ba, dama gidanka za mu je.
Ni kuma gashi masallaci nake son je. Lafiya dai ko?
Ba shi takardar ne ya sa hannu kuma ya baka jaka 5.
A daidai nan wajen za ka sa hannunka, a daidai sunanka za kuma ka bada kuɗi.
Kan me?
Ai kowa ya sani a garin nan cewa duk bayan shekara ɗaya ana biyan kuɗin haraji. Kowa zai bada kuɗin harajinsa.
Ni jiya gida ma yunwa na kwana jiya. Haka na kwana ba komai jiya.
Asha.
Kaga ka sa hannu ka biya don mai gari shine turo mu.
Malam Kalla, idan har ba za ka bi umarnin mai gari ba, to za ka jefa kanka a wahala. Kana jina?
Ba zai biya ba. Ko ba zai sa hannu ba. Idan da akwai wanda ya sai sa dole ya sa, to ya sa mu gani.
Kai asuwa. Gidanku aka je?
Ai ni ba ku isa ku je gidanmu ba. Domin da kun je gidanmu da tuni kun gane kurin. Malam Kalla, ki tafiyarka.
Aikin banza, aikin wofi. Wannan wani irin aikin banza ne haka? Haba, kun bani kunya. A ce ku uku, wannan abun a ce ya faru. Musamman kai mai ƙarfi, kana gun a ce wannan abun ya faru. Ashe ba za ku iya jihadi a wannan tafiyan ba. Haba, mai ƙarfi. Ko ba kwa son burinmu ya cika ne?
Ranka ya daɗe. Hakan
Da duk wani masifar da zai iya taso a garin nan.
To ko mai anguwa, dai haka ne, mun ɗau alƙawari insha Allah in dai muka yi ido biyu da shi sai mun yanka shi gunduwa gunduwa.
To in haka ne, ina daidai da in tada hankalin duk wani kabila wanda ba kabilar mu ba a wannan garin nawa. Haƙo.
Ranka ya daɗe, mun sha alwashin ɗaukan mummunan mataki a kansu.
Ranka shi daɗe. Wuyan aiki ba a fara ba. Tabbas za ka ga aiki da cikawa. Ina mai ƙara tabbatar maka da cewa duk wanda ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, to ko rintsawa ba zai ba.
Wannan haka ne. Na yarda da wannan. Mai ƙarfi. Ado. Na bar ku. Ba gaisuwarka ta kawo ni ba. Na ji irin abin da kuka yi da yarana. Ashe baka da kunya? Na turo yara kai musu rashin kunya? Wai a ce wani shi Sadauki shi zai ga ka ciwa yara na mutunci. Wai shin ni da Sadauki, wai shin waye mai wannan garin?
Kai ne ranka shi daɗe.
Shine na kafa doka kake bi. To ina so in nuna maka muhimmancin mulki a matsayina na mai garin nan. Saboda haka ba na so na sake ganin ka a garin nan. Na baka awa 24 ka fita min daga cikin garin nan. Tabbatar maka da cewa wannan gidan ba taka bace. Kana jina da kyau? Ina sayarwa Malam Isa. Bayan rasuwarsa kafa shi wannan gidan. Kuma baka da takardan gidan nan yanzu. Saboda haka gida ya zama nawa.
Ranka shi, na bari na zan koma.
Kai! Yana nufin daga yau zuwa gobe ka tattara ina ka ina ka, ka bar garin nan. Ka fahimce shi?
Na fahimta.
Kuma ka sani gobe haka in mun ka sake dawowa muka tarar da kai daidai wannan lokacin, ka kuka da kanka. Ka ji ko?
To ma da kake wannan maganar naka cewa in ka bar nan gidan ina zaka je, daman daga ina ka fito? Ai, tun fil azal daman kai ba dan asalin nan garin ba ne. Sai ka koma inda ka fito. Mutumin banza, mutumin wofi.
Daman kana nufin yadda ka baro ka zo nan baka san da zaka koma ba? Mutumin banza, mutumin wofi. Saboda haka, ku zo mu tafi.
Da gaske ne ina zuwa wajen mahaukaciya.
Wace ce ita, sannan kuma me yake kai ka gurinta?
Su 'yan sandan fa.
Ashe dama 'yan sanda suna aiki?
Hukuma ba su da amfani gaba ɗaya a ƙasar nan.
Hukuma suna iya bakin ƙoƙarinsu.
Ɗana aka sace.
Mu je zuwa.
Ba a rufa wata guda cir.
Sai an ɗauke mutum a wannan garin.
Halin da muke ciki a kasan nan namu, wallahi daga mu ne.
Ai lokacin da ake gane jarumi kenan, lokacin da masifa ya tunkaro ku, kai ma sai ka tunkare shi.
Ke baki san matsayina ba ne a garin nan?
Su bar gidan nan.
Kaji ne fa.
Mu je zuwa.
Mu zomo mu ba shi da gudu, da rarrafe ma ake kama shi.
Don haka yau dai gaskiya za ta yi halinta.
To wallahi, da na san da haka, da ban fara ba.
Ba da umarni, Hassan Musa. Masu kallon mu, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube mai suna Daga Lafiya Media Nigeria Limited. Wannan shirin za mu fara sake muku a ranar Litinin 30 ga watan 5, 2022 da misalin ƙarfe 6 da minti 15 da yamma.
Abin da ya sa na kira ku, kun ga abubuwan da yake faruwa, kun ga bambancin abin da sarki da mai unguwa ke nunawa a garin nan, saboda mu ba 'yan kabilan garin shi ba ne. Musamman ma kai Abdul, abubuwan da yake tasowa ku riƙa kiyayewa, ku sani da cewa da in mun yi da ba mu yi ba dukkan ana cewa mun yi. Kuna jina?
Abba, in Allah da za mu kiyaye. Amra, kin ji abin da Abba ya faɗa ko?
Mun ji kuma za mu kiyaye.
Na gode, Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Sannan kuma Allah ya ji kan mahaifiyarku. Allah shi gafarta mata. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Shikenan.
Amin. Amin, amin. Don Allah za mu kiyaye, Abba. Yawa, Abba, mun gode.
Wato abin da ya sa na kirawo ka nan bayan gari, wannan gindin bishiyar, domin irin ku ne dace a yi tafiya da ku. Idan ka duba abubuwan da suke faruwa, in ka duba duk ƙabilun da suke kewaye da mu gaba ɗaya, sun fi mu yawa, sun kuma fi mu arziki, sun kuma fi mu ilimi. Kenan idan na tura ma'aikata su je su aiwatar da abin da ya dace da gari, sai ka rusa. Kuma ni ina ganin haka bai dace ba a matsayinka na ƙabilata, ƙabilanmu na Gwajaga. Kai kanka ka san Gwajaga ba ma wasa.
Ranka ya daɗe, ai zai amince da ƙudurinmu.
To ai gashi nan.
Amma gaskiya ni zan ba da haɗin kai ga shugabanni waɗanda suke aiwatar da adalci da kuma rashin bambancin ƙabila da rashin bambancin yare da kuma addini. Amma ba zan taɓa ba da haɗin kai ga shugabannin da suke nuna bambanci ga dukkan waɗannan abubuwa ba, wanda kuke takura a talakawa, kuke cizguna musu. Don haka ni ba zan ba da haɗin kai ba.
Kai Sadauki, har ka isa mai gari yana magana ka sa'insa? Shiga hankalinka! 'Yan mata, kuma. Dan Allah ku yi haƙuri. Na san na tare ku ne, za ku je wani wuri.
Ba damuwa, ba kuma.
Kuma ina fatan ban ɓata muku rai ba.
A'a, ba ruwa.
Wato Ramla, zahirin gaskiya ko wani abu wanda ya daɗe yana damuna a cikin zuciya na. Na gagara sukuni, na gagara kuma samun natsuwa. Yau Ubangiji Allah ya bani dama da gaya miki ko menene. Ma'ana, ina so ki zama uwar 'ya'yana. Ma'ana, ni in zama uban 'ya'yanki.
Malam, ka yi haƙuri. Ka sake wata dabara, amma ni ban dace da kai ba. Ko da mafarki ne ba zan yaɗa jina da kai ba.
To, malam, ai sai ka yi haƙuri. Mun barka lafiya.
Murja! Murja!
Na'am yaya.
Me tsakaninku da mai ƙarfi na zan ce an gan ku a tsaye jiya bakin rafi?
Mun fito rafi ne, shi ne ya tsayar da mu. Wai yana son Amra.
Ita kuma su ce masa.
Da ya faɗi hakan sai ta ce ba ta son sa.
To abin da nake so da ke, ku fita daga harkar wannan mutumin. Ba na son ƙara jin an ce gashi kun tsaya tare da shi. Ke gaisuwa ma ba na so ta ringa haɗa ku da shi. Idan kuma yana nuna muku barazanar rashin gaishe shi da kuke, to ni maza ku sanar da ni, zan ɗau mataki, saboda ba mutumin kirki ne. Kin ji ko? Ni ina da matakin da zan ɗauka. Eh? Shikenan, ki sanar da ƙawayen naki haka.
Malam Khalifa.
Ya kai mai gari.
Ba kuma Malam Liman ba, yanzu ina so in tabbatar maka. Wato abin da ya sa na sa a kirawo ka a nan fadan. Na duba ya dace, ya kamata kai murabus cikin gaggawa. Ina fatan kana jina. Ina son tabbatar maka da cewa ba kai ne limamin wannan garin ba ne. A da kamar yadda ka ce maka.
Na'am.
Kake limamin garin nan. Amma yanzu na riga na naɗa wani. A matsayina na mai gari.
Ya kai mai gari, me na yi? Wani laifi ne wadda ni ban sani ba, mai gari?
Babu ja.
Ya kai mai gari, a matsayina na ni maƙocinka. Alhalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa man kana yuminu billahi wal yawmil akhir, idan ka kasance kai imani da Allah da kuma ranar lahira, falyakul khairan, ka rinka faɗi alhairi, auli ya samu ko kai shiru da bakinka.
Malam, mai unguwa ba bayani yake so.
Iya bakinka. Sannan ya ƙara da cewa
Kai kai jari kai kai a gaban mai unguwa kake. Shiga taitayinka.
Malam Khalifa, yanzu Khalifa kake ba malam liman ba. A da na riga na yanke hukunci, na kuma naɗa wani limamin garin nan a matsayina na sarkin, a matsayina na mai gari. Malam Khalifa, yanzu Khalifa kake ba malam liman ba. A da ce mana
Allah ya baka Allah ya baka nasara mai gari.
tashi ka wuri.
Ina mai laya, ina mai laya, ina mai laya, kiyaye mai zamani.